Baba Suda, Sarkin Labari.
Wai ashe sunan ganin watan Ramadanan wuri da aka yi bana jiya, a taimaki tuzurai da gwagware su yi tanadin abin sahur a kan kari.
To ni dai gaskiya na ji daɗin ganin watan da aka ce an yi shi da wuri, ba wai sai tsakiyar dare ba kana bacci baka tanadi komai ba, kawai a zo a ce maka wai ai ka tashi kai sauri. To da me za ka yi sauri? Ruwa za ka sha ko ka me? Tunda baka ajiye iyali ba.
To an dai hangi wasu tuzurai da gwagwaren da ‘'yar taliyarsu guda ɗaya a hannu, sun kuma je shago waya ba su ɗanɗano da ashana. Dan shi wani tuzurin basakkwace ma ƙyastu yake kiran ashanar.
Allah ba na kyastu mana, kyastu, ashana.
Yawwa, jan onga, akwai jan onga ƙarami, ba ni shi sai ka bani jan onga guda ɗaya.
Tab ijan, ka ji girki ya sami ‘yan maza, Allah ya kiyaye kwaɓa. Ko da dai shi kuma wani da ba shi da abin dahuwar a shagon nasa biredi da lemo ya ce a bashi.
Gaskiya na fara tanadin biredi, na tanadi lemo na wanda zai ɗauke ni kenan tunda ban da kowa.
To tuzurin basakkwatan da ya ce wai wallahi wanga harkar canji ɗin ga ita ce ta zame mai matsala, azumin bana ya tardo shi haka.
Ko bana nan ba zuwan nan gida da na a shirye na tafi, na je da shirin aure da komai, kawai ana harka ta zo ta shigo cikin mu.
A wata harka ta.
Ga ɗan harkar canji da aka yi, ita ce wallahi zaɓa ta mana lissafi.
To shi kuwa ɗayan ya riƙe ya riƙe yana tawarin riƙeƙe, har ma muryarsa ta dashe za ta yi esfaya kamar ma zai in'ina ba aure.
Na ji ba komai, na ji na fara warin riƙa, amma kuma kar ka manta shi warin riƙa daban.
To yanzu idan kai auren duk wannan warin riƙa zai kore?
Insha Allah rabbi, in ma bai kore ma ba za ta korar da shi.
Allah.
Wallahi za ta korar da shi in Allah ya yarda. Wallahi sai ya tafi.
To ya dai ce wai Allah ya kai da moga harawa har kwafa yake yi.
La ilaha illallah. Aka ce Allah ya kai mu wannan lokaci, sai ma lokacin da ya kai zan so ma da wannan ranar.
To kuma dai masu sauraro ku biyo mu mu haɗe a can cikin shirin don jin warwarar zare da abawar waɗannan kanu. Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku lale marhabun ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Alhamis jajiberan Juma'a kuma 1 ga watan Ramadana mai albarka. Fatan dai shi ne Allah Ubangiji ya sa mun shige shi a sa'a, ya kuma sada mu da dukkanin alhairan da suke cikinsa. Mi gamdakatar mu dace da kyakkyawa a nan duniya har da gobe ƙiyama. Allah Ubangiji ya sa haka amin. Kuma kamar kowace rana, ku zo mu yaya labulan shirin da karatun labarai a taƙaice.
Mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya taya zababben gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf murna bisa nasarar da ya samu ta lashe zaɓen gwamnan Kano a zaɓen da aka gudanar ranar Asabar din da ta gabata. Bayanin hakan ya fito ne ta cikin wata sanarwa da sakataren yada labarai na masarautar Kano Abubakar Balaraba Kofar Na'isa ya fitar, inda ya ce al'ummar ƙasar nan sun karɓi tsarin mulkin dimokuraɗiyya da matuƙar muhimmanci idan aka yi la'akari da yadda suka fito domin jefa ƙuri'unsu kamar yadda tsarin mulki ya bayar. Gwamnan jihar Zamfara Bello Muhammad Matawalle yanzu haka ya amsa shan kayi a zaɓen da aka kammala tare kuma da neman afuwa. Jaridar Daily Trust a ƙasar nan ta rawaito cewa gwamnan ya bayyana hakan ne a cikin wani saƙon murya da ya fitar ga 'yan jihar, inda ya ce shi da magoya bayansa sun karɓi kaddara. Idan dai ba a manta ba, ɗan takarar jam'iyyar PDP Dauda Lawal Dare ne ya kayar da gwamnan. Ana saura ƙasa da 'yan watanni wa'adin mulkin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ƙare, ya bayyana cewa gwamnatinsa ta cika manyan alƙawarruka uku da ta yi wa mutane a shekarar 2015 a ɓangaren tattalin arziki, rashin tsaro da kuma yaƙi da rashawa. Buhari ya bayyana haka ne ranar Asabar yayin bikin yaye ɗaliban jami'ar tarayya da ke Oye Ekiti. Daga sashen labarai, Zainab Aminu Bakori.
To daga karatun labaran sai kuma jakadiya Nafisa Ahmad da za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya, Wanda ya kalli batun irin dagiya da tirjiya da cutar olsa take da shi ba ta jin rarrashi. Ai ta lallami ana ban baki ta hanyar magunguna da matakai don karta waiwaye al'umma cikin Ramadana, amma sai ta zo.
Ai olsa batta da daɗi ko kaɗan, sai dai addu'a Allah ya kawo mana ta. Sako daga Hassana Jibril Ɗorayi gidan dutse. Baba Sudani, dai kullum ina tambaya, wai me yasa wasu ulcer su bata tashi sai Ramadan ya zo? In ji saƙon Haruna Yallaɓai Barkum. Ai mu cikin ikon Allah ulsa ba ta taɓa hana mu yin azumi, muna yin sa daidai yadda ya kamata. Sako daga Hafsat gidan Dabino. Mu sai dai mu yi addu'a Allah ya ba mu lafiya da kuma abin da lafiyar za ta ci a cikin azumin nan. In ji saƙon Zainab Lawan gurin gawa. Ai ulsa ciwo ne da baya taɓa jin magani, sai dai kawai a yi mishi addu'a, amma idan aka dage azumi ba zai gagara ba. Sako daga Liti mai shago shinkafa kura. Ai Baba da wasu mutanen da dama ba za ka taɓa ji suna zancen ulsa ba, sai dai azumi ya karato sai ka ji ana ulsa ce da ni. In ji saƙon Zahrawu Ibrahim Yalwa.
Jigon rahotannin mu a yau zai kalli batun yanda wasu daga cikin tuzurai da gwagwaran bana suka ce wai ba laifin gulab ba ne, laifin batir ne. Domin sun ce wai canjin kuɗi ne ma ya ja musu aka rufe ƙofar azumin bana suna waje. Saboda wai ba dan canjin ba da yanzu suna daga can ciki wajen amarya, wani mata koma uwar gida. To, amma sai dai koshin da gaske ne ko kuwa dai ƙalan sharri suka yi wa canjin, saboda ma a cikinsu har da wani tuzurin basakkwace da ya ce, wai wallahi wanga harka ta canjin kuɗin ga, ita ce ta zame mai matsala azumin bana ya tardo shi haka. Don haka ma tuzuran da gwagwaran suka ce sanarwar ganin watan azumin Ramadanan wuri da aka yi bana jiya. Sunanta ma a taimaki tuzuran da gwagwaran su yi tanadin abin sahur a kan kari. Domin dai an hangi wasu tuzuran da gwagwaran da ‘'yar taliyarsu guda ɗaya a hannunsu. Sun kuma je shago wai a ba su ɗanɗano da ashana, don wancan tuzurin basakkwacen ma ƙyastu yake kiran ashanar.
Da Allah ba na kyastu mana, kyastu, ashana.
Yawwa, jan onga, akwai jan onga ƙarami? Ba ni shi, sai ka bani jan onga guda ɗaya.
Na ga kana siyayyan kayan magi, girki za ka yi ko me?
Eh wallahi girki za.
Me ya faru za ka yi girki?
Azumi za a duka gobe.
Me ya haɗa namiji da girki?
Ban da iyali gaskiya.
Wace fargaba ka shiga yanzu da aka ce gashi an ga wata za a ɗau azumi?
Gaskiya dai na ji ba daɗi, saboda wannan yanayin gaskiya in son samu ne a ce wannan aikin da zan yi yanzu ba ni zan yi shi ba. In son samu ne ya kamata a ce na kai kawai a yi min komai da za a yi.
Yanzu da me da me ka haɗo?
Taliya ne da magi haka a shago ne.
Shekarar ka nawa baka da iyali?
Na shekara da ta yi 30 haka.
Tuzuru mai shekara 30 har zuwa 40, har ƙasan 30 bana so muke a kausai. Kullum yana a zaure, matan ƙannansa su kaci sai, duk wanda ta yi kwaɗon zogale sai ta sa a kai mai shiya yana a garka tuzurum zurun tuzuru. Tuzuru sai yaushe za ka aure?
Yanzu ya kake hango ka in kai aure?
To, alhamdulillah gaskiya dai, in dai Allah ya kawo lokacin ina so sosai wallahi, saboda rayuwa haka ba daɗi wallahi.
Au ba daɗi rayuwa?
Ba daɗi wallahi.
Ana ganin fa ku kuke jin daɗi.
A ba wani daɗi a haka.
Rayuwar gauranta fa ta fi ta mai aure daɗi.
Haya, zance ne gaskiya.
To tuzurin basakkwatan dai ya ce, wai wallahi wanga harkar canjin ɗin ga, ita ce ta zame mai matsala azumin banan ya tardo shi haka.
Ko banan nan ba, duk wannan gida da na cikin safar, a shirye na tafi, na je da shirin aure da komai, kawai ana haraka ta jarabawa ta zo ta shigo cikin mu.
A wata harka ta?
Ga ɗan harkar canji da aka yi, ita ce wallahi da ɓata mana lissafi.
Ana ganin cewa fa wannan harkar canja kuɗin nan ta taimaki bayi da yawa.
Eh, ta taimaki waɗanda taimaka.
To ai kai ma kana daga cikin waɗanda ta taimaka.
A ba ci gaskiya da ni ban ma san amfanin ta ba wallahi.
A gashi ko ta sa ka daɗe kana shana ba aure?
To ina daɗi yake haka? Me ban ji daɗin haka ba.
Kai ka fi son ka yi auren?
Gaskiya na fi so.
Wai yanzu misali gwamnati ta ce da ka bana an rufe aure, ta rufe da kai.
Wallahi Allah ya kiyaye. Ba ma ta ce ba dan ba ta ce mai ba.
Me yasa ka ce?
A to ba ta ce mai ba. Kuma a'udhu billahi abin da ai na kure shedanu ne saboda ai ta shigo daga cikin su ita ma gwamnati ta ce ba ai aure ba.
A uziyar za a yi mata?
Ba ai mata uziya ba tunda ta hana abin da Allah ya ce ayi.
To a yayin da shi wancan basakkwatan tuzurin aka hange shi da ‘yar taliyar tasa guda ɗaya a hannu, ya kuma je shago wai a bashi ɗanɗano da ashana har ma yake kiranta da ƙyastu. Shi kuwa wani da ba shi da abin dahuwar a shagon nasa biredi da lemo ya ce a bashi.
Gaskiya na fara tanadin biredi, na tanadi lemo na wanda zai ɗauke ni kenan tunda ban da kowa.
Kwanan soro ne ko kwanan shago?
Eh to kwanan ɗaki ne ba kwanan sauro ba ne ba. Yawwa kwanan ɗaki ne tunda ina da net ɗina.
Ɗaki da iyali?
A'a to ai ɗaki. Ɗaki ai ɗaki ne malam.
A ɗaki babu iyali ai sai a ce ya koma shago.
Eh shago to masha Allah shago ne, eh na ji na da shago ne amma kuma wallahi tambayar ka ta yi. Ɗaki ne tunda me zan je kwanta ina da abubuwa na rufa da bargo ko ka ce da babu iyali shine.
Shi abin rufa da bargo da fulo da katifa da net ɗin duk da kake faɗa sun ishe ka a bakka haka ka dawwama?
A'a kar eh to
Wai ai maka addu'a ka dawwama a haka sun ishe ka?
Gaskiya ba su ishe ni ba dan a yanzu maganar da nake maka ina da niyyar yin aure in Allah da bara ake wata La ilaha illallah.
Au kana buƙatar ƙari ke.
To ai ni ma yadda ake mana maso muke mu ga mu ma mun yi.
To me kake son ƙari? Ƙarin me kake so?
Ni yanzu babban ƙarin da nake so ina roƙon Allah Ubangiji ya kai mu wata shekara ba dan kai wani azumin ba tare da na yi aure ban Allah ya yarda.
Baka ganin a ƙyala auren a ƙaro maka ƙaton fulo da ƙatuwar katifa?
Kai subhanallahi subhanallahi ai ba za ta yi ba. Ai wannan kuma kai kanka je ka ce min baka bani shawara mai kyau ba.
A wai in kana da fulo guda biyu kaga sai ɗaya a ka ɗaya a ƙafa. In aka ƙaro maka kuma yanzu ya zama uku kaga sai ka ɗauki ɗaya ka runguma abinka.
La ilaha illallah. Ai me zan runguma? Wahala zan runguma? Ai wahala ce wallahi tallahi wahala ne. Ai kawai wannan ɗayan ma ya isa shi ma addu'a ake Allah kawai da za a yakice shi.
Ashe tuzuru marasa na da nauyi ya haɗa ciki da bango. Ashe dan haka ya yi fulo guda biyu, guda yana a kaka na ɗayan a ƙarƙashi ne tuzurun zurun tuzuru. Ka yi aniya ka ɗamra aure don ga ƙanin ka yayi, gashi ya yi ƙafa, gashi ka yi saje har gashi ka yi gemo, daɗa gaya za ya tsuha har yanzu bai da aure.
To mawaƙi baban gida kakadawa shi ma dai wannan ɗin ya riƙa ya riƙe yana tawarin riƙeƙe, har ma kuma muryarsa ta soma dashewa za ta yi esfaya kamar zai ƙinƙina bai auren ba.
Na ji ba komai na ji na fara warin da amma kuma kar ka manta shi warin da daban.
To yanzu idan kai auren duk wannan warin riƙa zai kore?
Insha Allah rabbi in ma bai kore ma ba za ta korar da shi.
Allah.
Wallahi za ta korar da shi in Allah ya yarda.
Duk kansa zai tafi.
Insha Allah to da mu wallahi zai tafi in Allah ya sa.
Ne masa za a rasa.
Wallahi sai ya tafi nan wani shekaran Allah ya sa yarda mun angwance bi iznillahi ta'ala.
Wai ya ka gano ka a babban shimfiɗa da kayan shan ruwa tana da ka gefe.
La ilaha illa anta subhanaka sai ma ranar kawai.
Allah mutum.
La ilaha illallah Muhammadu rasul. To ina ganin abokai ma ina sha'awa ballanta na kuma ce nawa ya zo subhanallahi.
Wai ta yi kwalliya ta kashe ɗauri.
Ai ina tara ko ban yi sahur ba zan yi azumi na lafiya lau.
Shikenan ma ta ishe kwalli kawai kallon.
Na rantse Allah ta ishe ni. Na rantse Allah ta ishe ni dai ana dai tsarin dai wallahi ta ishe ni.
Ta ishe ka sahur.
La ilaha illallah. Zancen kake so kasan akwai abin da ake cewa abin da Bahaushe yake cewa zo ka ci abinci ya fi abincin daɗi. Yawwa to ni wannan ya ishe ni gaskiya. In dai tana tunda abin da yake raina na faɗa maka. Yawwa saboda ni yanzu ita ce muradi na ita ce a gabana.
To ya dai ce wai Allah ya kai da mu ga harawa dan har kwafa yake yi.
La ilaha illallah. Zancen kake aka ce Allah ya kai mu wannan lokaci sai ma lokacin da ya kai zan so ma da wannan ranar.
To wai yanzu yanda gwamnati ta ce ta ka canjin kuɗi sai kuma yanzu ta ce to shikenan mataki na gaba kuma yanzu ta rufe aure, an rufe aure.
Ba zai yi ba.
Ba za ta rufe da kai ba?
Ba zai yi ba.
Ko dai dan dai kai ba kai ba ne kake cewa ba zai yiwu ba.
Abin da fa wanda ake cewa sunna ta ma'aiki to in ba mu auren ba titi ake so mu bi?
Ai wai ta yi titunan da yawa da za ku yi ta zagayawa har ku gaji.
A yau ina?
Eh.
Tarwatsa kan al'umma kenan.
Ku ba kwa son ku bi titin da yake.
Wallahi ba mu so abin titi kuma ai sai mota. Titi ai sai mota malam. Mu dan adam ne, mu muna sa ran insha Allah rabbi kamar yadda na gaya maka auren nan zai kuma Allah da sai na rufe huɗu cif.
Kai ce kai ma mai gidan huɗu ne.
In Allah ya sa yadda, in Allah ya sa yadda, ai Allah ne mai yi ba mu ba ne ba.
Kuma baka makara ba, kana da harin huɗu har yanzu baka yi ko ɗaya ba.
Wallahi ban makara ba, wallahi ban makara ba, wallahi ban makara ba. Ina nan ina addu'a in ne ɗaya wannan shekara, shekara biyu Allah da sai na ƙara ɗaya.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakonku. Amma za mu fara da na Facebook tare da babban jakada Ahmad Garzali Yakubu.
To sauran ɗinki Baba Suda ne dai ya yi tsokana kamar yadda ya saba, ya ce wai tuzurai da gwagware da azumin bane ritsa da su sun ce wai ba laifin gulab ba ne, laifi ne na batir. Wai canjin kuɗi ne ya ja musu aka rufe ƙofar azumi na bana suna waje. Shin da gaske ne canjin kuɗin ya bayar da gudunmuwa ko kuma dai kalan sharri suke masa? Wasu daga cikin ra'ayinku ne za mu karanto masu sauraro, inda Aliyu Ibrahim dan Hassan yake cewa salam Baba Suda, gidan leƙe-leƙe yau kuma goraye da tuzurai ka hango? Ai kuwa ina da tausayin gwagware. Yayin da Mariya M Kamis ta ce eh da gaske wasu sanadin rashin kuɗi ya sa aka ɗaga aurensu sai bayan sallah, wasu kuma dama ba su da niyya ba su da. Baita baka dotse ce shi dai aure ai lokaci ne, kuma in dai ka ce za ka rikito kanka lokaci bai ba, to wallahi za ka faɗa wa ƙawayenka, domin kuwa aure sai da babban shiri. Allah dai ya sa mu dace duniya da lahira baki ɗaya. Mu'azzam mai caji rana ya ce salam Baba Suda sarkin labari. Ai kuwa ba wani canjin kuɗi, domin kuwa ni wani ne ya min duka ɗaya ya aure wadda nake ƙauna. Shi yasa ma na haƙura sai wata shekarar idan Allah ya kai mu. Daga nan ya fashe da kuka. Sani Adamu kawai ya ce tabɗi jan Baba Suda ba fa maganar canjin kuɗi a wannan batu kawai ake ba. Sun dai fake da hakan ne. Abinda har aure an ɗaura da taransifa, Allah dai karɓi ibadun mu amin. Ilyasu Aliyu Umar yake cewa gaskiya ya ba da gudunmuwa ba ma ga gogaran ba har ma da masu son ƙarawa. Daga nan ya fashe da dariya. Umar Aliyu Husaini yake cewa Tom haka dai suka ce. Yusuf Tukur Yakubu yake cewa wannan haka yake, canjin kuɗi shi jawo samari azumi ya riske su gwauraye. Yayin da Dayanu Kabir ce ha ha ha, ai ko ni na so ne aure kan watan azumi, amma dai Allah bai ka lokacin ba. Yayin da Isa ɗan Jummai Tsako yake cewa Allah duk 'yan matan da suka kai munzalin aure kuma suke son auren ka sanya ya zukatansu ka ba su mazaje na gari. Za mu gargare da ra'ayin Abdulmalik Umar Awwal yake cewa wannan canjin kuɗi ba iya ni kaɗai ya ɓata wa rai ba, har da budurwata, domin Ramadan basket ɗinta har yanzu yana lodin bai fa gama ba. Wannan dai tsokana ce da Abdulmalik Umar yawa budurwarsa, kuma da ita makakare wannan wato ra'ayin naku na wannan lokaci akan wannan maudu'i. Da fatan za a ci gaba da zuwa shafinmu na Facebook akan Dala FM Kano domin dai kallon wasu daga cikin ra'ayoyin masu rawar suka haɗa. Ai ko ba komai a samu nishaɗi. Sauran ɗinki gare ka.
To madalla da aikin manaja, za kuma mu tafi kasuwa mu ɗauko tal. Marabanmu. To yanzu kuma sai fannin nan namu na tabɗijan tare da jakadiya Aisha Ibrahim Abdul.
A wannan makon fannin namu na tabɗijan ya yi duba ne na tsanaki kan wani abu da kowanne mutum yake amfani da shi, wani ma a kullum sai ya yi amfani da shi, wani kuma lokaci zuwa lokaci. Sai dai kuma al'ummar da dama ba su san ta ina aka samo asalin sunan wannan abin da suke amfani da shi ba.
Me yasa ake cewa magani magani?
Abin da yasa ake cewa magani magani, magani shi waraka ne.
Ba ka gani akwai botiki ya samo asali ne daga bucket, shi kuma magani fa?
Shi kuma magani ya samo asali daga itatuwa, kamar a ce maɗaci ne, ai kiga maɗaci daga cikin ice aka ɗauko shi, icen maɗaci shine ake yin magani, shi zama maɗaci.
Saboda mana yana baka lafiya in ka sha.
A ina magani ya samo asalin sunan magani?
Wallahi ban sani ba ni ma.
Na san magani magani ne. Ana bayarwa in ana neman lafiya. Ba ban san daga inda magani ya nemo fita ba.
A ina magani ya samo sunan magani?
To a Qur'ani ya samu.
Maganin?
Eh, a cikin Qur'ani, amma ni ma ba zan iya ce miki ga ayar da aka faɗi sunan ba.
Dr. Umar Yahaya malami ne a sashen Hausa a kwalejin Sa'adatu Rimi da ke nan Kano, ya yi mana bayani akan inda aka samo asalin sunan maganin.
Shi magani ya samo asali ne kamar irin Mu gwadawa ke don cuta ta samu mutane, akan yi lalibe ne a ga ta ina ce za a kai ga samun mafita. Shine aka ɗauki wannan abu aka haɗa shi da wannan abu, sai a gani ko abin zai kai ga samun nasara. In aka ɗauka aka rafiya ce ba a yi wannan a gani ko a kai ga samun nasara. To kamar dai a yi mutuni aka kai ga nasara, to kin ga an samu nasara. Idan kuma aka samu akasin haka, ba a dace ba kenan, sai a ƙara jarrabawa ta wani ɓangaren. Da haka da haka tafiya tana tafiya har abin ya juya daga a yi mu gani aka koma kuma magani.
To sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu za ku ji mu da wani sabon maudu'in, amma fa ta cikin fannin namu na Aisha Ibrahim Abdul, Baba Suda.
To Aisha, mu ma sai mu ce magani ma i magani tab'ijan. Baki ɗaya kuma da haka ne shirin na wannan rana ya kammala. Abba Ibrahim Lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘'yan biyar sarakan zazu, ni kuma Ibrahim Abdullahi Sauran Ɗinki. Nake mana fatan dacewa da dukkanin alhairan da suke cikin watan Ramadana, amin. Na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.